To jama'a, Saudiya ta yi suspending ƙasashe 14 game da aikin hajji, ciki ko har da Najeriya. Kamar yadda kuka gani anan, waɗannan su ne ƙasashen da ƙasar Saudiya ta yi suspending visas, wanda sun ka haɗa India, Pakistan, Bangladesh, Egypt, ciki ko har da Najeriya. Saudiya dai tana zargin waɗannan ƙasashen guda 14 da laifuka guda biyu. Farko dai ana zargin waɗannan ƙasashen da overstaying on Hajj, kamar mutum ya gama aikin hajji amma ya ci gaba da zama a cikin ƙasar Saudiya. Ƙa'ida dai idan mutum ya kammala aikin hajji yana komawa asalin ƙasarsa, amma waɗannan 'yan ƙasashen ana zargin su da ci gaba da zama a cikin ƙasar Saudi Arabia. In Najeriya suna yin irin wannan abun a ƙasashe mabambanta da dama. Kamar da kuka gani, a cikin waɗannan kwanakin ne ƙasar America ta gargaɗi 'yan Najeriya waɗanda suka kasance suna overstaying visas. Mutum visar sa ta yi expire amma ya ci gaba da zama a cikin ƙasar da ba ƙasarsa ba. Sannan abu na biyu, Saudiya tana zargin waɗannan 'yan ƙasashen da tafiya aikin hajjin bayan fage. Har mutum idan ya laƙi a waccan shekarar, idan kuma wata shekara ta zo aka yi wani aikin hajji ya sake fitowa a yi aikin hajji da shi. Kamar da kuka gani a nan, iya 'yan ƙasar Indiya kawai sai da ƙasar Saudiya ta kama mutum 18,000. In fa wannan abun da mutane ke yana jawo hasarar rayuka da dama. In za ku tuna, a wancan aikin hajjin na shekara ta 2024 sai da aka yi hasarar rayuka sama da 1,300. Sakamakon cunkoson yawan mutane ne da kuma ɗan karen zafin da ake ɗiba a ƙasar Saudi Arabia. Amma shin me ra'ayinku game da wannan hukuncin da ƙasar Saudi Arabia ta ɗauka akan waɗannan ƙasashen? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.